Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 8. Tafiya yake kyangel-kyangel shi da jakar, sandar ma sai tura ta yake yana dogarawa. Ya zo daidai wajen gida ya ji muryar Garzali yana cewa, "Malam, kawo jakar a shigar maka da ita gidan. Da kai ka kawo mini ita nan?" Cewar malam yana ƙara ƙanƙame ta, dan bai ga wanda zai yarda da shi ba kaf duniya ya bashi riƙon jakar nan mai kazan amarcin duduwa, haka kawai a zo ana a'i ina indo, dan ba zai ƙara yarda kazar nan ta ɓata ba, dan idan har ta ɓata to kuwa sai dai ya gudu ya bar gidan, ko dai ita duduwar ta yi haƙuri da kazar ta zauna, amma matuƙar ta ce ba za ta zauna ba za ta tafi ba zai hana ta ba, dan ya san ruwan dafa kansa zai ɗauko idan har ya hana ta tafiya, gware ya bar ta ya huta da wannan watan gaririya da suke yi da rayuwarsa. Ya hau kan gadar katakon kwatar ƙofar gidansa yana dab da sauka daga kan gadar, ƙafarsa ta zame ta koma baya, ji kake tunjum malam ya kamo kifi ya faɗa kwatar. Lu yake linƙaya a cikin ruwan, amma kuma tuni ya kama jakar nan ya maƙalƙale ta tamkar dai za a raba shi da ita. Ga wani ruwa da ya fallatsu a hancinsa, amma ko ta kan hancin bai bi ba. Ruwan na ƙoƙarin jan jakar, malam na ƙoƙarin jan jakar. Da gudu mutane suka taso domin kawo masa ɗauki, ana zuwa har da Garzali. "Garzali, karɓe jakar nan ka fito da ita dai a taimaka masa ya fito." Cewar wani mutum da ke tsaye gaban kwatar da yake kwatar babba ce tana da girma. Dum gaban malam ya buga jin an ce a karɓi jaka gaba ɗaya, sai hankalinsa ya ɗugunzuma ya tashi, dan shi yanzu bai yarda da kowa ba, dan ya san aljani yana iya yin komai, domin aljanin zai iya zuwa da siffar Garzali don ya ci nasarar raba shi da kazar. Ai kuwa ya ƙara ƙanƙame jakarsa. Garzali fa ya kama jakar cewa yake, "Malam, saki jakar a fito da ita a taimaka maka kai ma ka fito. Wai ni kai Garzali, menene haɗinka da jakar nan da kake ta naci sai ka karɓa? Duk wanda zai taimaka min to ya taimaka min da jakata, amma babu wanda zan ba jakar nan." Ya katse Garzali. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Garzali da mutanen guda biyu. Ga wasu almajiran malam da ke tsaye a gefe suna danne dariyarsu, ganin abin da malam ɗin ke yi. Rabuwa suka yi da shi suka shiga taimaka masa. Wani ya kama kafaɗarsa daga wajen hamata, wani ma haka. Garzali kuma ya tsunduma kwatar ya ɗago shi daga bayansa. Shi kuma malam yana riƙe da jakarsa ƙamƙam, dan shi ko gagar sakinta baya yi. Sandar ma Garzali ya tsamo ta, takalmin malam kuwa ɗaya ya lume an neme shi an rasa, ɗaya kaɗai aka samu. "Sannu da ƙoƙari jama'a, na gode Allah biya ku. Garzali, ina sandar tawa?" "Amin," suka haɗa baki wajen faɗa. Shi malam kuwa har lokacin yana ƙanƙami da jakarsa, haka aka bashi sandar. "Garzali, saƙala mini takalmin nan a kafaɗata, kuma garin Allah na wayewa ku haɗu kai da su magaji, idan kwalfe ruwan kwalbatin ma za ku, to ku kwalfe shi ku nemo mini takalmi na ɗaya, dan a wannan zamanin tsadar rayuwa ba zan iya siyan silifa ba. Da siyan masara zan ji ko da wani takalmi, idan kuma ba ku gan shi ba, na ke haɗa gamin bauta da wani tsohon takalmi na ƙafa ɗaya na kwalliya." Garzali kuwa kallon takalmin kawai yake, dan gaba ɗaya takalmin ya suɗe ya katale, hatta da sawun ƙafar malam ɗin ta fito a jikin takalmin, daga wajen dunduniyar kuwa har ya ɗan gutsure. "To malam, za mu bincika in an gan shi to." "Kamar ya in an gan shi? Kai baka san fata na garin Lamiri ba? Wai da ina ma takalmin zai je shi da ba ƙafa ba, ai kuna kwashe ruwan kwatan za ku gan shi." "Malam, ai ka san kafin safiyar watakila ya iyo sama, ruwa ya yi gaba da shi, da to a bakinka Garzali, wannan ai mugun fata ne. In ban da lalacewa irin taka Garzali a ce ka rasa wa za ka yi wa mugun fata sai malaminka da ya riƙe ka tun kana ƙarami, ya ilimantar da kai tun lokacin bai rasa idanunsa ba, har kawo yanzu da yake a makance, bai daina koyar da kai ba. Duk da a makancen yake amma yana koyar da ku da haddar da ke kansa." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Kafin Garzali ya yi magana malam ya ɗora jakarsa a ka. Duk jikin kayan nasa yana yararin ruwan kwatar. Ya yi gaba abin sarƙe da sandarsa da takalminsa ƙafa ɗaya. Dama ƙofar a buɗe ya barta, don haka yana shiga sai ya rufo ta ya saka sakata. Garzali kuwa da sauran almajiran suka yi dariya. Dama mutane biyun tun lokacin da aka fito da shi suka tafi. Yana rufe ƙofar ya suri jakarsa don ko ɗakinsa bai shiga ba, bare ya yi zancen canza kayan jikinsa, gudun kar ma ya je ya nemi kazar ya rasa. Lami da fitowarta kenan daga bayi ta hango malam da wata uwar jaka a ka, kuma kayan jikinsa sharkaf da ruwa, tamkar ya yi iyo a cikin kogi. Lami ce ta saki dariya yadda malam zai jiyo ta, amma da muryar aljanun da ta tsorata shi a daren jiya. A sukwane wa ɗakin Duduwa tsinke.
Duduwa da ke zaune ta rafka uban tagumi, duk abin duniya ya dame ta. Ta auri mijin aminiyarta amma kuma gashi bata huta da ranta ba tunda ta shiga gidan. Tana cikin wannan halin kawai sai ganin malam ta yi burum ya faɗo ɗakin a matuƙar razane, ga wata uwar jaka a kansa, a gefe ɗaya kuma wani uban warin kwata yana tashi daga jikinsa. O Allah, ni ma na haɗu da abin da ya fi ƙarfina, shi kenan ni tun da na shigo gidan nan ban huta ba, daga wannan sai wancan, ni ba da cin kazar ba, ni ba da cin amarcin ba, ta faɗa a fili tana jin tamkar ta hau malam da duka saboda takaici. Abin da ya fi har zuƙa ta ma bai wuce yadda ta gan shi babu ledar kaza ba, sai wata uwar jaka tamkar wanda zai yi hijira. Duduwa, kina ta ina? Ya faɗa yana wani ɗaɗɗaga sanda. Banza ta masa tana ta aika masa harara, takaicinta yadda ya shigo mata ɗaki jigif da jikinsa da kwata. Sai lokacin ma ta fara tunanin lallai tsautsayin ta kaba ne auren shi ɗaɗɗe. In ba haka ba wani tsautsayin ne ya kai ta auren makaho? Gashi nan ana son a zo a ci amarci amma ango ya luntuma a kwata, ya shigo ɗakin amarya a jike. Ita jakar ma take tsantsani yadda take duk abin kwatar a jiki. Duduwa, kina ta ina ne dan Allah? Ya sake faɗa yana wata karkarwa, dan shi dai ya gama saddakarwa ba shi da sa'a. Tun da gashi dai akan abu ɗaya amma aljanun sun hana shi sakat. Shi bai ci ba bai ba amaryar kaza ta ci ba, amma su suna ɗaukewa. Wani tsaki ta saki marar sauti, ita duk haushin malam ɗin take ji, tana ganin ragwantarsa abu kaɗan sai ya tsorata ya tada hankalinsa. Malam kuwa jin ɗib bai ji muryar Duduwa ta amsa masa ba, don ko maganar da ta yi a fili da yake a ruɗe yake bai ji ba. Ganin haka sai ya jefar da sandarsa a ƙasan ɗakin, ya ajiye jakar a ƙasa amma bai sake ta daga hannunsa ba. Makamar da ke jikin jakar guda biyu ya riƙo, ba ɓata lokaci ya shiga naɗe makamar a ƙafarsa ta hagu. Sai da ya ji ya maƙala ta sannan ya juya ya nufi ƙofa, hararsa kawai Duduwa take. Ai kuwa idanunta suka sauka akan ƙafarsa, wacce ke sanye a cikin takalmi guda ɗaya, ɗayan kuma babu, haushi duk ya cika ta. Malam ko yana zuwa wajen ƙofar ya kama ta ya rufe da sauri, ji kake gwararab, ya rufe tare da banka uwar sakata. Yana saka sakatar ya juyo zai dawo tsakiyar ɗakin, har lokacin jikinsa bai bar karkarwa ba. Ita kuma Duduwa zuwa yanzu ta gama gane cewar malam yana yin hakan ne saboda bai siyo mata kaza ba, shi ne zai naɗe tabarmar kunya da hauka. Don haka tsaye ta miƙe ta nufo shi, ta sha gabansa tare da saka gefen ɓarin mazaunanta ɗaya ta bangaji malam ɗin. Malam da dama yake a tsorace kuma ya kira Duduwa ya ji shiru, duk tunaninsa ba ta ɗakin, kuma ya fi zargin aljanun nan ne suka ɗauke ta. Jin an bangaje shi sai ya yi tangal-tangal zai faɗi. Lokaci guda wani fitsari ya ƙwace masa bai ankara ba, sai ji ya yi fitsarin yana bin ƙafafunsa. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allahumma, wai menene haka? Duduwa ta jefa masa tambayar rai a ɓace. Kina wajen? Ina Duduwa? Ya faɗa yana laluma hannu ga wannan uwar bakko maƙale a ƙafarsa, duk don gudun kar a ɗauke kaza. Ki taho wajena, mutanen jiya ne dai na ɓoye suka ƙara tsorata ni. Ululululu cikin Duduwa ya bada wani sauti, jin ya ambaci mutanen ɓoye. Ita duk ta ɗauka don ta bar maganar kazar ce. Ai Duduwa jin ya ambaci aljanun nan, ba ta san lokacin da ta nufi jikinsa ba ta ƙanƙame jikin malam, duk da lemar kwatar da ke jikin kayansa. Ga warin kwatar amma tsoro ya mantar da Duduwa, don ba ta manta irin artabun da aka sha jiya ba. Malam ma riƙe amaryar ta sayi yana jin ɗan dama-dama tunda akwai mutum a ɗakin. Kazarki tana cikin jakar nan, ya faɗa cikin raɗa. Wani irin tashin zuciya ne ya ziyarci Duduwa, jin wai kazar ta ce a cikin ƙazamar jakar nan. Shiru ta yi bata ce masa komai ba, tana jin irin yadda ƙirjinsa ke bugawa dig, dig, dig. Ni dai ɓuya zan yi malam, ba zan iya zama a ɗaki haka tangarere ba, gwara in samu maɓoya. Haba amarya, ki ɓuya ko dai mu ɓuya, ni ma ai ban ga ta zama ba, wai an ɗaura wa ƙarya zani. Mu ɓuya to, kin san ai ba a ƙinta mutane, wai an ce ɓarawo ya gudu. Ya faɗa lokacin da Duduwar ta ja hannunsa tana nemar musu maɓoya. Ai kuwa ko ina sai ta ga ba zai ishe su ba. Malam, tsakanin wardrobe da ƙatuwar doguwar fanteka, wanne za ka shiga? Ba zai yiwu mu shiga mu biyu ba. Sani a fantekar Duduwa, ya faɗa kamar zai yi kuka. Haka ta buɗe fantekar malam ya shiga bayan ya cire jakar nan daga kafaɗarsa. Yana zaune tamkar wanda yake a tsugunne, dan sosai a ɗosane yake. Miƙo mini jakar nan, ya faɗa yana baza hannuwa. Ai Duduwa ko ta kansa bata bi ba. Ta juya cikin sauri ta buɗe wardrobe ta shige ta rufe. Malam kuwa hannu ya miƙa ya janyo jakar tasa ya ɗaga ta ya ɗora ta a kansa. Sai da ya sunkuyar da kansa ƙasa ma. Sannan ya ɗora jakar bakinsa kuwa sai mis mis yake alamar addu'a. Amarya ma tunda ta shiga wardrobe ɗin take ta faman jin tsoro. Tana amarya amma gaba ɗaya zaman lafiya ma babu bare kwanciyar hankali.
Haka ta shiga share hawaye tana jin takaicin kanta da ta auri mijin aminiyarta. Gashi ba a je ko ina ba alhaki kwikwiyo yana binta. A ce ka yi sabon aure amma aljanu su hana ka sakat, tashin hankali shine kullum take cin karo da shi. A nan suka kwana shi a cikin fantekar, ita a wardrobe. Malam gaba ɗaya wuyansa a ƙage saboda sun koyar da wuyan da ya yi, ga wannan uwar bakko a saman kansa. Sai da amarya ta lura da lokaci ya ja, ganin haske ya ratsa cikin wardrobe ɗinta, alama ce ta gari ya waye, don ko kiran sallar asuba ba su ji ba suna cikin ɗimuwa. A hankali ta sako da kafafunta da suke a lankwashe, dila duk ya kama su. Da kafa ma ta buɗe durowa ɗin ta sako, tana jin bayanta duk ya sage. Kallon gefen da fantekar da malam ke ciki ta yi, ai kuwa sai da ta kusan tuntsirewa da dariya, ganin yadda ya lubga wa kansa ƙazamar bakkon nan da ta rasa uban meye a ciki. Gashi kuma bayan ya ɗora bakkon a kansa, sai ya sako hannayensa a saman bakkon, ya danne yadda ko da kwata za a yi sai an kai ruwa rana zai saka. Shiru ta ɗanyi tana tunanin cewar anya kuwa aljanun nan lafiya suke hana su sakat, ba ture aka musu ba? In har ba turo su aka yi ba, saboda mai za su ke hana su rawar gaban hantsi, su ba da cin kaza ba, su ba da cin amarci ba. Haka jiya suka yi kwanan ƙasan gadon kishiyarta. Ita bata ma sanya aka yi ta je ɗakin ba, bare kuma a yi zancen yadda aka yi ta shiga cikin buhu ta je ƙasan gadon ba. Yau kuma ta yi kwanan durowa. Shi kuma ango da ake cewa ya sha ƙamshi, ya kwana a cikin fanteka jikinsa duk warin kwata. Ai kuwa na san ba halin uwani ba ne bin bokaye da malamai, tunda babu wani abu da ya saura a sirrikanta da halayenta wanda ban sani ba. Wani sashe na zuciyarta ya faɗa. Amma kuma kin san ko da a ce mutum baya aikata abu marar kyau, to akan kishiya wasu matan babu abin da ba za su iya ba, bare ma ke kishiyar cin amana ce, komai ta miki gani za ta yi daidai ne, kin cancanci haka. Wani sashen ma ya bata amsa. Kai duk da haka ina tantama akan uwani za ta aikata haka, amma koma menene akwai lokaci, ai lokaci zai bayyana haka. Ta faɗa tana nufar wajen malam ɗin, tana zuwa sai ta ga hannunsa ya ɗan saka inda ya riƙe bakkon, kuma tana jiyo saukar numfashinsa alamar bacci ya ɗan yi nasarar ɗaukarsa. Wata ‘yar dariya ta saki a zuciyarta tana lallaɓawa wajen, don ko kan baka hangowa bare fuskar, duk bakkon ta musu shamaki. Ita ta ma rasa menene a cikin bakkon da ko rabuwa baya so ya yi da ita. Hannu ta kai ta ja bakkon kamar za ta kwata, ai kuwa ya zabura ya damƙe ta da hannu biyu, sai sautin muryarsa ta ji yana cewa, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai da ya kai har ƙarshe, sai dai yana ɗan tsallaken aya saboda ruɗewar da ya yi. Ai kuwa Duduwa ta ƙara jan bakkon, sai kuwa ta ji ya ƙara buɗe muryarsa ya kuma ƙara ƙaimi wajen faɗin, Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wattini waz zaitun. Idan ya kama wannan kafin ya ida sai ya kama wata. Duduwa ganin haka sai ta saka hannu ta riƙo hannunsa ɗaya da ke saman bakkon, dan tun da ya ce laqad ja'akum ya saki bakkon daga riƙon da ya mata. Ai dai bakkon tana nan a yadda take bata faɗo ba. Malam jin hannunsa cikin hannun Duduwa sai ya yi tunanin aljanin ne ya kama hannunsa saboda ya hana kaza. Wani irin tsoro ne mai tsanani wanda ya fi na ɗazu ya ziyarce shi. Shi kansa bai san yana jin kashi ba, sai da wata ƙaƙƙarfar tusa ta ƙwace masa, ta ba da sautin ɓuut. A take ji wata gudawa na neman hanyar fitowa. Duduwa jin sautin fitar tusar malam, ita kanta sai da ta tsorata, don ita ma dama a tsorace take. Don haka sautin tusar da ta ji a guji za ta tafi, sai kuma warin tusar da ya ziyarci mashakar iskarta ya sa ta gane tusa ce malam ɗin ya saki. Don haka bata san lokacin da dariya ya ƙwace mata ba, don tabbas ta gane Malam Ashiru tsoro ne da shi kamar farar kura, har tana ganin kamar ta fi shi jarumta da dakiya. Sautin dariyar Duduwa ba komai ya haifar wa malam ba, sai wata faduwar gaba da wani tsoron da har ya sa ya saki wata tusar, wacce ta kusa iyowa waje da gudawar da ke neman mafita daga jikinsa, don duk tunaninsa dai aljanin ne. Wannan ina ga a cikin aljanun ma maye ne, yo in ba maye ba ka bi ka takura mini akan kaza ɗaya, banda ma ɗaukan alhaki, ba ka zuwa wajen ɗan garki mai suyar ka ɗauka, tun daga sunan kaji kamar sa yi magana, amma ni akan guda ɗaya ka bi. Ɗaya hannun nasa da Duduwa ta kama yake jin ta kama duka hannayen nasa, shine abin da ya katse masa zancen zucin da yake cikin sarƙewar murya ya ce, ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba, ku mini rai, kar ku tafi da ni, zan ba ku kazar. Kazar tana cikin bakkon nan a tsakiyar kayan, ku tafi har bakkon ma na ba ku duka. Ya faɗa cikin muryar kuka. Tsabar dariya ma Duduwa ta kasa magana, don ita ma ƙarfin gwiwar ta ganin gari ya waye ne, har ta ji tsoron ya bar ranta. Sai yanzu ta gane ashe kazar amarci nata ce a cikin wannan ƙazamin bakkon mai warin kwata. Ashe dama wannan dalilin ya sanya malam yake makale da jakar ko ajiyewa baya yi, duk kuwa da yana cikin halin ɗimuwa ko jiya ma cewa yake a haɗa shi da jakar shi a cikin fantekar, Kenan dai ya samo kazar, ashe bawan Allah. Ashe dai yana ƙaunar ta har take aika masa saƙon harara jiyan. Ashe ya yi fafutuka ya samo kazar, tsabar tsoro ne ya hana sanar da ita. Ko dan ana ta tsira da raiwa yake ta kaza. Ko da ya faɗa mata ma ai ba ta da natsuwar cin ko da ɗawisu ne bare kaza. Tana cikin yin dariyar da ta kasa tsayar da ita, ta saki hannun nasa. Malam kuwa jin sun sakar masa hannu sai ya sauke ajiyar zuciyar da har sai da Duduwa ta ji saukarta. Dan duk tunaninsa saboda ya faɗi inda kaza take suka saka masa hannu. Oh, ni Ashiru na ga ta kaina, yanzu ashe saboda kazar nan har za su iya arcewa da ni birnin Sin, ko kukar bulukiya ina zan saka raina idan na ganni a duniyar aljanu gani ga su? Ai na san daga lokacin da na ido huɗu da aljani, to idan na tsure da gudawa har sai na tsiyayar da duka kashin da aka kadarta min yinsa a rayuwata, in ma ban kasiyar da hanjina ba, ko ma kayan cikin nawa gaba ɗaya. Ni dai da kwanciyar hankali ranar na san mun yi hannun riga. Ya faɗa a zuciyarsa yana jin gwara da za su tafi da kazar akan su tafi da shi. Da ganin aljanu gwara masifar Duduwarsa malala gashin tunkiya. Duduwa na sakin hannayen nasa sai ta ɗauki bakkon ta ajiye a gefe guda. Kallonsa take cike da tausayawa. Sai dai ganin yadda ya a cikin fantekar sai da wata dariyar ta ƙara ƙwace mata wacce ta fi ta farko. Dan gaba ɗaya a wani irin lanƙwashe yake yadda kasan wani alkaki haka yake, ko kuma wani tankwashen kifi sadin. Haka ya koma ga kansa a sunkuye, wai duk dan saboda tsoro ya yi haka. Tabɗi, wuya in ji tsula, amma lallai malam ka yi kwanan wuya yau, yau ai gwara ni da nake cikin sif a kanka. Ta faɗa a ranta. Malam kuwa jin an ɗauke masa bakkon daga kansa sai ya yi tunanin aljanin ne ya ɗauka, tunda ya ce ya ɗauka har bakkon ma. Dan ko dariyar Duduwa ma ba wai ya fahimci Duduwa ce ke dariyar ba. Duk tunaninsa aljanin ne yake dariyar cin nasara, dan ba shi da natsuwa ko kwanciyar hankalin da zai fahimci dariyar amaryar tasa ce. Tsugunnawa ta yi a gabansa ta sanya hannu ta dafa kafaɗarsa. Wannan mai suke nufi da ni ne? Dama an ce faɗa da aljani ba daɗi, gwara kawai ya saddakar mutuwa zai yi, dan ya san tun da suke masa haka tabbas sai sun ga ya daina numfashi za su bar shi. Wata irin karkarwa jikinsa ya ɗauka. Malam, Duduwa ce fa amaryarka, ka kwantar da hankalinka, ta faɗa tana ɗago kansa da ke sunkuye, don ta ga har wani jijjiga jikinsa yake. Duduwa kuma? Ya tambayi zuciyarsa, a fili kuma sai ya fashe da kuka, tare da ɗago kansa da ya sunkuyar tun daren jiya, yanzu kuma sai ya ji kan ma kamar ba a jikinsa yake ba. Duduwa, taimaka mini in fito daga cikin fantekar nan. Tsoro dai na ji tsoro wallahi, asuba ta yi ne yanzu? Ya faɗa yana miƙa mata hannu. Asuba kuma malam, ai sai dai wata, yanzu fa gari ya waye tangarerai. O, ni dai na ga ta kaina, asuba biyu kenan bana zuwa. Jiya ma da muka haɗu da malam liman ya sha tsokana ta, wai bana fita sallar asuba ko dai cin amarci ne ya hana ni. Ni kuwa bai san kwanan wuya nake ba, gashi yau ma an kuma, kai Allah ka raba bawa da wahala. Ya faɗa a zuciyarsa yana jin haushin auren cin amanar nan da ya yi, wataƙila ma shi ne dalilin da ya sanya aljanun suke takura masa. Haka ta janyo shi daga fantekar yana komawa, tamkar ana janyo guga daga rijiya. Tana cikin fito da shi sai wani tunani ya faɗo mata, tana ganin cewar idan har suka fita a haka za a gane wani abu, dan ta san uwani da ita da wannan ja'irar jikar ta Talami sai sun yi yadda suka yi don gano barakar da ke tsakaninta da mijinta, don haka dole ta tanadi abin da za ta yi wanda zai saka su ji haushi. Duduwa, buɗe jakar nan ki ɗauko kazar amarcinki a tsakiyar kayan. Haba malam, daga tashin mu ka san da ko sallah ba mu yi ba, shi kenan kuma ba sallah ba salati, sai kawai a hau ɗauko wata kaza, kuma ma wace irin kaza ce a cikin wannan jakar mai arnakiyar dauɗa da warin kwatami? To tun da ba za ki ɗauko ba ni bari in ɗauko in baki, saboda ko da a ce mutanen ɓoye sun ɗauke ni, babu ruwana na fita ko ba sabulu. Ya faɗa yana janyo jakar ya shiga fito da kayan ciki. Tun da ya fara fito da kayan take kallon kayan, wasu kayan wanki wanda suka ci uban datti, wasu duk sun koɗe sai warin dauɗa suke. Tana ta kallonsa tana taɓe baki, sai kuwa ta ga ya fito da baƙar leda daga tsakiyar kayan. A take wani ƙamshi ya buɗe mata hanci. Wani yawu ne ta haɗiye muɗuk, da a tunaninta babu wani abu da za a fito da shi daga cikin jakar da za ta iya ci saboda ƙyanƙyami. A yi ganin malam yana neman daƙuma ledar da hannunsa da take ganin ƙasar kwata a jiki, sai ta yi saurin karɓe ledar. Ya haka Duduwa, mu je ka yi wanka, idan muka yi sallar ba sai mu ci ba, kuma fa haka ne ba a yin sallah da najasa, tunda duk warin kwata nake, ni da na afka a kwalbati. Duduwa bata samu yin magana ba, tana ta ƙoƙarin since ledar kazar, don ta ɗauki alkawarin sai ta cusa wasu inna haushi. Tana gama sincewa ta ciro takardar, ai kuwa takardar mai shanak ta fiddo ta, ta ƙulle ledar. Lokacin malam har ya ɗauki sandarsa yana cewa bari in je in watsa ruwan.
Haba malam, baka san amarya da ango a tare suke wanka ba? Ai kawai mu je, ni dama zafi nake ji. Ta faɗa tana fatan ya amince, don yau sai ta nuna wa Inna shayi ruwa ne. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.